A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kotu ta umarci a zane wani ɓarawon rake bayan da asirinsa ya tonu saboda mai raken ya kewaye Ƙur'ani. Su kuwa al'ummar wata unguwa a nan Kano sun wayi gari da ganin gargar idon wani mutum ne cikin wata baƙar leda, har ma kuma na mamakin yadda aka yi kare ke neman bin liman.
Babu mata gani.
Sannan hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a nan Kano, wato NDLEA kenan, za ta fara yin amfani da keke wajen kamo 'yan wiwi a nan Kano. Duka ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masazancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa kada ka ɗauka mutane san ka suke yi, ka ɗauka kawai wai burge su kake yi. Mai sauraro, da lokacin hawaye ne kaɗai ake gane masoyi, ba da lokacin dariya ba. Wadda hakan ke nuni da cewa kuskure ne lamba ɗaya ɗan adam ya yi ƙoƙarin toshewa wani hanyar cin nasararsa a rayuwa, domin kuwa baka sani ba ko kai ma nasararka a cikin wadda ka toshewa tasa nasarar kai ma taka take, tunda dai ita rayuwar duniya da ake ji daga nan ta kamar traffic light ce, a lokacin da ta tsaye da wani, a lokacin ne kuma take ba wani hannu ya wuce. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saka mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da taɗin ƙarawa sama hazo da ke sanya mutane, musamman ma 'yan gulafa, shiga sabuwar daular duniyar tunani da ke da illa ga rayuwar waɗanda suka zaɓi ɗabi'ar dandakawa kare ciyawa ta hanyar shan wiwi da sauran mugan ƙwayoyi a matsayin hanyar rage tension, a dai lokacin da hukumomi irin su NDLEA ke ci gaba da yi wa 'yan gulafa wa'azi da su bi duniya a sannu, yanayin da bayan wa'azi takan ma ɗan yi musu kwanton ɓauna gami na dakawawa ga waɗanda ke da kunnen gashi, tunda dai shi shan wiwi a Najeriya laifi ne ba ɗan ƙarami ba. A irin wannan gwadabe ne hukumar hana sha da fatocin muggan ƙwayoyi, wato NDLEA ta ƙasa a nan Kano, ke cewa tura ta kai bango, saboda yadda kullum sai ƙara ƙinƙisar sabbin 'yan wiwi ake yi baya ga waɗanda suka daɗe a system ɗin ta hanyar ko dai zuƙa ko kuma a'a dillancinta, wadda kuma a cewar NDLEA ɗin maganar sha'amali da kayan maye da bawalin faso da na liman duk najasa ne, sai dai kawai a yi magana taɗin bambancin zarni. To sai dai wani al'amari mai kama da nama ya da huromo ɗanye shine yadda NDLEA ɗin ke takacin yadda rashin wadatattun kayan aiki ke neman mai da hannun agogo baya, kamar da yadda kwamandan hukumar a nan Kano, Malam Abubakar Idris Ahmad, ke gaya wakilinmu Abba Isa Muhammad.
To, abu ne wanda ya zama na dole, saboda babu daɗi wasu mutane su yi hoɓɓasa su kawo muku kuka ko su kawo shawari cewa ga waje kaza ana kaza, mu kuma mu kasa zuwa wajen. So dole ne in dai har an kawo mana koke nan, to ba yadda muka iya, ƙarshe dole sai mun nemi wani lokaci har babura ma mukan yi na haya mu samu mai sau waɗannan wuraren.
To Allah ya kyauta, yanzu sai taɗin yadda alaƙa ke gudana a irin wannan lokaci ta fuskar ganin mutuncin juna, ta yadda a yau kowa zai iya buɗe baki ya zagi malam, ya zagi sarki, ya kuma zagi shugaba saboda kare muradin ubangidansa. Comrade AA Haruna Ayagi shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network a nan Najeriya, kuma ya gaya wa filin Inda Ranka cewa in dai za a ci gaba da tafiya a haka, to babu layar wanda za ta yi kin rufi a ƙasar nan.
Ina jan hankali ga duk shugabanni su yi ƙoƙarin jawa na ƙasa da su hankali a yayin da suka ji suna cin mutuncin ko wani malami ko wani mai kuɗi ko wani shugaba.
Gaza yin haka.
Gaza yin haka shi yake haifar da abin da yake faruwa a yanzu. Zaka ga ba a ganin mutuncin malami, ba a ganin mutuncin masu kuɗi, ba a ganin mutuncin 'yan siyasa, ba a ganin mutuncin duk wani shugaba dan ba sa aƙida ko ba sa tafiya ko ba sa mu'amala iri ɗaya.
To Allah ya ci gaba da tsaron gatare da saran shuka. To anan kuma wani bincike a Afirka ta Kudu ne ya gano cewa muryoyin ɗan adam sun fi cusa matuƙar tsoro a zukatan manyan namun daji fiye da gurnanin zaki. Wakiliyar mu Zainab Abubakar Kofar Na'isa na da ci gaban wannan rahoto.
Masu ilimin kimiyya sun riƙa sanya muryoyin maganganun mutane da suka yi ta hanyar amfani da lasifikokin da aka ɓoye a wasu kafofi da ke cikin ruwa a gandun daji na ƙasa da ke Kruger. Namun daji kimanin kashi 95 cikin ɗari, ciki har da mugun dawa da raƙuman dawa da damisa, suna matuƙar shiga firgici sannan cikin hanzari su sheƙa da gudu. Sautukan da aka naɗa na gurnani da gunjin zakuna na haddasa fargaba. Wasu giwaye sun mayar da martani ta hanyar yin barazana ga kafar da sautin zakunan take fitowa. Ana jin cewa namun dajin sun fahimci cewa mu'amala da mutane abu ne mai matuƙar hatsari saboda farauta da amfani da bindiga da kuma tura karnuka su kama su.
To Allah ya kyauta, yanzu sai kotu inda wani mai sana'a sayar da rake yasa aka sauke masa Ƙur'ani sakamakon yawan satar da ake yi masa, wadda hakan ce ma ta sanya aka kama wani matashi bayan ya satar masa sandar rake biyu, inda aka gurfanar da shi gaban kotun shari'ar musulunci ta PRP Gama. Wakilinmu na kotu Aminu Audu Baka Noma na da ci gaban wannan rahoto.
Bayan samun matashin da laifin satar rake sanda biyu, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da ke zamanta a PRP ta yanke masa hukuncin tsalala masa bulala 15. Tun da fari da an gurfanar da Yakubu Haruna a gaban kotun bisa kunshin tuhumar satar rake, inda mai gabatar da ƙara Alilu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar, kuma nan take amsa laifinsa. An dai sami Yakubu da zuwa wajen wani mutum mai suna Abdullahi Muhammad ya sace masa raken har sanda guda biyu, bayan da aka sauka Alkur'ani inda aka addu'a akan Allah bayyana wanda yake yin sata a wannan waje. A wani labarin kuma da kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke zamanta a ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kadi Magaya, kotun ce ta yankewa wani tashi hukuncin ɗaurin shekara 1 ko zaɓin tare naira 30,000 da kuma biyan ramkon kuɗin waya naira 45,000. Tun da fari an gurfanar da Adam Ibrahim a gaban kotun, inda mai gabatar da ƙara Inspector Suleiman Sanusi ya karanto masa kunshin tumar, kuma nan take amsa laifinsa. Ana tumarsa da fisgen waya, kuma nan take ya amsa laifin nasa. An dai same shi da laifin fisge wayar Abubakar Sani a ranar Takuta lokacin da yake ɗaukar hoton mutane, kuma ake zargin nan take ya mika abokinsa, aka neme ta kuma aka rasa. Hakan yasa shi ma abokin nasa ake neman sa. Bayan ki masa wannan hukuncin, jami'an gidan gyaran hali Ali Badawa da Yawo Alasan sun mika shi ga durin ɗan alkali.
To Baka Noma, babban fatan mu dai a kullun shine Allah ya tsare mu da yin miƙa da tauce tsayin mayafin mu. Tun da dai ko malam Bahaushe ma cewa yayi a baka buhun carbi ya fiye maka alheri da a baka buhun kuɗi, domin ibada muka zo duniya. Amma kuma masu sauraro, me kuka ce? Sai mun ji daga gare ku. Mai sauraro, kada dai ka manta kana sauraron wannan shiri na Inda Ranka ne daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. Kuma kafin mu ɗora, bari mu waiwayi teburin Matawallen Minjibir Aminu Bello, tunda dai masu azancin magana kan ce da ruwan ciki ne kaɗai ake iya jan na rijiya. To madalla, a nan kuma al'ummar unguwar Bakin Bulo da ke yankin katangar biyu ke Side ne suka waye gari da ganin wani abu kunshe cikin wata bakar leda wadda ake tunanin idanuwa ne, wadda hakan kuma ya ja hankalin mazauna wurin da abin ya faru. Wakiliyar mu Zainab Ibrahim Magoga na da ci gaban wannan labari.
Mazauna gurin sun bayyana mana cewa ɗaya daga cikin yaran nasu ne ya fara gani lokacin da aka aike shi da safe. Ya gan shi a leda a kulle amma bai san ko me ba, abinka da yaro sai ya fara ta mola da ledar. Ana haka ne sai ledar ta fashe, a nan ne ya ga ido ya faɗo. Cikin firgici ya shiga gida domin shaidawa mahaifiyarsa. Kankace kwabo makwabta suka fito, nan fa suka fara tararrabi cewa wannan idon ba fa na dabba ba ne, lallai ido ne na mutane. Kamar yadda shaidun gani da ido suka tabbatar mana.
Na fito da safe kawai ina cikin tafiya kawai sai na ga ido. To ni ban ɗauka ma shi ba ne, sai na tafi muka dawo da kanina, sai kanina yake cewa sai le ka ga wani idon ko, sai nake cewa shine, sai yake cewa eh.
Na zo wucewa na ga manyan mutane sun tsaya cikin layin mu, suka ce ai wai ido ne, wayan suka ce ido ne, wayan suka ce ba ido ba ne. Har dai manya dai suka shiga cikin maganar.
A gurin falwaya na ga ido na mutum, babu mata gani ta faɗa.
To yanzu sai ƙasar Faransa, inda kuɗin cizo ke ci gaba da addabar mazauna Fari, babban birnin ƙasar kenan, a ɗaya lokacin da ƙasar ke shirin karɓar gasar Olympics. Wakiliyarmu Fatima Garba Ibrahim na da ci gaban wannan labari.
Yanzu haka ana ganin irin wannan ƙwari a wurare da dama a birane, sai dai lamarin ya samo asali ne tun daga shekarun da suka gabata. Wani masani kan ƙwari Jane Michel Baringa ya ce a ƙarshen lokacin zafi na kowace shekara akan samu ƙaruwar kuɗin cizo. Ya ƙara da cewa hakan na faruwa ne saboda mutane da ke yawan tafiye-tafiye a watannin Yuli da Agusta, kuma sukan kwaso su a cikin kayansu, sai dai a cewarsu yawan kuɗin cizo da ake samu na ƙaruwa a kowace shekara. Yanzu haka dai gwamnatin shugaba Emmanuel Macron na buƙatar ganin an ɗauki mataki.
To nan kuma rundunar sojin ruwa ce ta kama wani kwale-kwale ɗauke da ƙwayoyi na fiye da naira miliyan 200, in ji wakiliyarmu Zinnira Garba Baban Ladi.
Rundunar Sojan Ruwan Najeriya ce dai ta yi nasarar cafke wannan kwale-kwale niki-niki ɗauke da tarin kaya wanda ake zargin miyagun ƙwayoyi ne a ciki. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar 'yan sandan jihar Legas, Lieutenant Happiness Collins ya fitar, ya ce a ƙiyasce ƙwayoyin da aka kama a cikin wannan jirgi za su kai na kuɗi kimanin naira miliyan 200. Duk da cewa waɗanda suka yi yunƙurin shigo da kayan sun tsere bayan hango jami'an sojin, amma an ƙwace kayayyakin tare da miƙa su ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA domin ɗaukar matakin da ya dace. Collins ya kuma bayyana cewa Kwamandan rundunar sojan ruwan da ke sintiri a yankin, Kwamando Kolawole Oguntuga, ya buƙaci jami'an da su ci gaba da bincike.
To Zinnira, fatan mu dai a kullum Allah ya raba mu da kwaɗayi, domin ko miliyan 30 za a baka, in dai da hannun hagu za a miƙa maka, kada ka karɓa, domin shi talauci ba wasa ba ne. A fannin mu na neman taimako kuwa, akwai wani bawan Allah mai suna Lasan Hassan da yake neman kuɗin magani da asibitin Nasarawa suka rubuta masa kuɗin magani har kimanin naira 70,000. Haka zalika wani bawan Allah shi ma asibitin Maka ya rubuta masa kuɗin magani naira 96,000, kuma dukkanin waɗannan bayan Allah sun zo suna neman a taimaka musu. Mai sauraro, duka-duka a nan wannan shiri na 'Yan Jaran kake dasa aya wadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Musamman Aminu Audu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi, Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba, sai Bashir Sharfaɗi. Duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Ramadan na gabatar ke roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya lulluɓe mu da arzikin da idan mun sha yogurt mu daina zuba ruwa a robar muna jijjige shi. Amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.